Tarkashi. Abinda da yi wasu ba su yi zato ba shi ya faru, kazalika kuma abinda wasu suka ayyana a ransu shi ɗin ne dai ya faru, yayin da za ku je yadda kotun ta ƙwace kujeran gwamnan jihar Kano daga hannun Abba Kabiru Yusuf ta ba wa Gawuna ɗan takarar jam'iyyar APC a bisa ƙaran da suka shigar. Sai dai kuma kazalika dai za ku je da dubbannin al'umma suka fara kace nace tare da zagi da kuma ashariya akan cewa tabbas dama tun ajiya abubuwa suka fara nuna akan cewa za a iya ƙwace kujerar Abba, sakamakon irin tarin jami'an tsaron da aka zo aka jibge a cikin ƙwaryen birnin jihar Kano Dabo. Ha kuma dai zalika za ku je da 'yan Gawuna, ma'ana 'yan APC kenan, suke ci gaba da murna daga sassan ƙasar ta Najeriya, yayin da su kuma magoya bayan Kwankwasiyya suke Allah wadai. Masu sauraro, kuma dai za mu so da ku tofa albarkacin bakin ku a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kotu dai ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Kotun sauraron karar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar Abba Kabiru Yusuf a matsayin halattaccen gwamna a jihar Kano. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023. Jam'iyyar APC ta ce ta shigar da ƙara a gaban kotun tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabiru Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP masu kayan marmari. Kotun ta bayyana wannan hukuncin ne a yau ranar Laraba ta hanyar manhajar Zoom don wani tsatsauran yanayin matakin tsaro a birnin jihar Kano Dabo. Mai shari'a Olomi Akinta Osadabai ita ce shugabar kotun wadda ta jagoranci alƙalan kotun guda uku. Kotun ta ce ta yanke wannan hukuncin ne bisa hujjar cewa an yi a ringizon ƙuri'u har 165,633 waɗanda aka gano ba su da sitamfi da kuma kwanan wata. Tun farko a watan Maris ɗin shekara ta 2023, hukumar zaɓe ta ce ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe ne da ratar ƙuri'u 128,900. Abba Kabiru Yusuf, in ji INEC, ya samu ƙuri'u mafi rinjaye da suka kai 1,019,602, inda Nasiru Yusuf Gawuna da ke biye da shi ya samu ƙuri'u 890,705. Alƙalan kotun sun umarci hukumar zaɓe ta INEC ta janye shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba Kabiru Yusuf tare da gabatar da ita ga Nasiru Yusuf Gawuna. Lauyan jam'iyyar NNPP Bashir Muhammad Tudun Waziri, bayan fitowa daga kotun, ya ce hukuncin ya zo musu da mamaki, wanda in ji shi bai kamata a ce an yi haka ba. Ya ce amma akwai kotuna na gaba, kuma suna tabbatar da cewa idan sun je gaba za su warware abin da ya kira wannan surkullen da aka wanda bai kamata a yi ba. A cewarsa, ko da wasa ba za su yarda wannan hukunci ba, don haka za su yi shawara da mutanen da suke wakilta, kuma in Allah ya yarda za su ɗauki matakin da ya dace. Barista Bashir Tudun Waziri ya ce irin haka ta faru a jihar Osun, amma kotun ɗaukaka ƙara ta zo ta warware, kuma kotun ƙoli ta tabbatar da cewa abin da tribunal ta yi ba daidai ba ne. Dalilin APC na shigar da ƙara: cikin ɓangarorin da jam'iyyar APC ta kai ƙara a gaban kotu har da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC da ɗan takarar da aka ayyana a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamnan Kano da kuma jam'iyyar ta NNPP. Ma'ana dai APC a jihar Kano ta shigar da ƙara kala uku. Na farko ta shigar da ƙarar hukumar zaɓe ta INEC, haka zalika kuma ta shigar da ƙarar jam'iyyar NNPP masu kayan marmari, sannan kuma ta shigar da shi ƙaran shi karan kansa gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf. Ta ce Abba Gida Gida bai ci zaɓen gwamnan Kano ta halassattun ƙuri'u ba. Mashawarcin jam'iyyar a Kano kan harkokin shari'a Barista Abdullahi Adamu Fagge, kuma ɗaya daga cikin lauyoyin da ke wakiltar jam'iyyar, cikin wata hira da BBC ya ce sun nemi kotu ta ayyana ɗan takarar jam'iyyarsu na APC matsayin wanda yake da rinjayen halastattun ƙuri'u. Haka kuma wani ƙarin ƙorafi da APC ke da shi, kamar yadda lauyanta ya ce, shine wanda aka ayyana cewa ya ci zaɓe na jam'iyyar NNPP sunansa baya cikin rijistar jam'iyyar NNPP. Sannan jam'iyyar NNPP bata gudanar da zaɓen fitar da gwani ga masu neman takara kafin zaɓen gwamnan Kano ba. Lauyan ya ce waɗannan suna cikin dalilai da suka sa muka shigar da ƙara gaban kotu, muna ƙalubalantar zaɓen gwamnan Kano, kamar yadda lauyan ya bayyana.
Tuni da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi al'ummar jihar kan tayar da zaune tsaye gabanin hukuncin da kotun za ta yanke. Sai kuma dubbannin al'umma dai sun shiga rudani tare da fara tofa albarkacin bakin su akan cewa ɗazun dai kotun ta fara ayyanawa kan cewa za a kori ƙarar, amma kuma ta yaya aka yi kuma yanzu ƙarar ta ƙara juyawa kuma ta ƙara reshe ƙara juyawa da mujiya da aka ce har an baiwa ɗan takarar jam'iyyar APC wato Nasiru Yusuf Gawuna an ayyana shi a matsayin dai wanda shine ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano ta halartattun ƙuri'u. Dubbannin al'umma da dama dai sun jima suna Allah wadai tun a lokacin da suka ga tun jiya dubbannin al'umma suka ga yayin da suka ga tarin jami'an tsaro an jibge su a jihar Kano. Haka kuma zalika tun dai a lokacin da aka ga alƙalai sun ƙi zuwa kotu domin a gansu a zahiri domin yanke hukunci, amma sai dai suka yi amfani da kafar ta intanet ta Zoom yayin da aka sanya wa lauyoyin ɓangarorin guda biyu aka ba su a cikin kotu suna zaune suke kalla ta intanet. Sai dai kuma masu fashin baki musamman ma dai magoya bayan jam'iyyar NNPP masu kayan marmari a jihar Kano sun ce cewa abin da yasa suke zargin cewa tabbas za a yi magudi, me yasa a lokacin da hukumar INEC ta sanar da cewa Abba Kabiru Yusuf shine ya lashe zaɓe, me yasa ba tara wayannan tarin jami'an tsaron sojojin an jibge su a jihar Kano ba sai yanzu da an riga da an san cewa tabbas akwai ta kullalliya a ƙasa. Dare tuni da rundunar hukumar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi al'ummar jihar kan tayar da zaune tsaye tare da bin doka da oda, kuma kazalika sojoji da kuma jami'an tsaro kama daga 'yan sanda sun ce cewa za su tabbatar wa al'umma cewa sun isa, kuma kazalika za su tabbatar da cewa doka da oda ta yi aiki a birnin jihar Kano Dabo. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hussaini Muhammad Gumel ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa sun yi duk wani tsare-tsare don tabbatar da ganin ba a samu asarar rai ko dukiya ko kuma cin zarafin wani mutum ba bayan sanar da hukuncin kotun. Sai dai kuma har yanzu dai 'yan Gawuna Iskomin suna nan suna ci gaba da murna a cikin babban birnin jihar Kano Dabon, yayin da su kuma masu kayan marmari suke ta Allah wadai akan cewa tabbas ba adalci ba, kuma kazalika dole sai an ɗauka ƙara. Don haka manyan jam'iyyun jam'iyyar NNPP masu kayan marmari suna kira ga babban murya da al'umma su kwantar da hankulan nasu domin tabbas za a ɗauka ƙara, ba za su taɓa ƙyalewa INEC ta karɓi shaidar nasarar da Abba ya samu a ce za ba Gawuna ba, tunda wannan kotun jiha ta yanke hukunci za su tafi, dole ne sai an yi appeal. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku sa daidai wannan lokacin. Masu sauraro, kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kun ji daɗi da a kotu ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna ɗan jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano? Kuma kazalika kun ji daɗi da aka soke zaɓen da aka soke kujerar da aka hukumar INEC ta bawa Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, ko kuma a kuna tunanin cewa tabbas an tafka maguɗi a wannan hukuncin da kotun ta yanke? Duk dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment.